Salamu alaikum masu kallo da sauraron mu. Kuna tare da Musa Abdullahi Mai Sana'a.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Sunana Mustapha Yalo.
Assalamu alaikum. Sunana Aliyu Muhammad Kowaye, producer na fim ɗin Hausa kuma sannan jarumi da sai da fastoci a faɗin Afirka gaba ɗaya.
Assalamu alaikum. Sunana Lawal Lafson Kori.
To, masu kallo da sauraron mu, mune muku fatan alkhairi kuma muna takama muna tunƙaho da ku don kuma ku muke yi. Ga wani tambihi da zami akan 'yan downloading, ba masu shiga YouTube suna kallon fina-finanmu ba, a'a, ba su ba. Waɗanda suke 'yan downloading ne na faɗin Najeriya ga baki ɗaya, masu ɗauko fina-finai suna turawa mutane suna siyarwa. Ba mu hana ku ku sai da fim ba, amma ku tabbatar da cewa idan za ku sai da fim ɗin mutum, kuna da wata shaida da ya ba ku dama ku sai da fim ɗin mutum. Idan kuna sai da fim ɗin mutum ba wata dama da mutum ya ba ku, to akwai doka wadda take ya zama piracy. Shi kuma piracy duk duniya kowa ya san wannan doka. Abinda za ku ba mu shaida in za ku tura fina-finanmu, wannan fastoci, akwai fastar Kunnen Ƙashi episode 1, akwai ta episode 2 har season 1 har zuwa season 2, ga kuma ta Malamin Mata da muka yi muku. Wannan fastoci a faɗin Najeriya ga baki ɗaya, idan muka je muka ga ba ku da wannan fastoci kuna tura mana fina-finanmu kuna siyarwa, to babu wanda ya fi ƙarfin hukuma. Kuma wannan gargaɗi da muke muku, hukuma ce ta ba mu dama mai muku gargaɗi cewa saboda mai kar ku ce ba a yi muku gargaɗi ba. Kuma duk inda kuke neman wannan fasta, kuna da ciyamominku a lungu da saƙo a garurrukanku waɗanda za ku yi musu magana su haɗa ku da wannan masu fina-finai. Akwai kuma lambobin wayarmu. Idan kuma wanda suke cikin garin Kano ne, in kuna neman fastan mu, za ku iya zuwa Bata ko ku nemi lambar wayar mu gata a jikin fasta, ku tabbatar kun mallaki wannan abu. Idan ba ku mallaki kuma wannan fasta ba, to gaskiya gaskiya ba ku take ta ba. Ku kiyaye, ku kiyaye. Sannan kuma waɗanda suke da buƙatar za a sa musu talla a cikin wannan fina-finan mu mai dogon zango kamar Kunnen Ƙashi, Malamin Mata, a shirye muke da mu rinka sa muku tallukan ku. Kuma wanda suke ganin kamar ana yawan sa talluka, to wannan talluka, mu kamfani ne kuma gidan TV ne mai zaman kansa, da wannan talluka ake samun damar da za a biya ma'aikata da shauransu da expenses na rayuwa. Mun gode, mun gode, mun gode, mun gode.
Ƙarin bayani na ƙarshe da zan yi ga kwastomominmu da suke wajen Kano. Akwai ƙorafe-ƙorafe da muka samu na rashin siyan kayanmu na wannan fasta ta Kunnen Ƙashi da aka saki. To yanzu gashi an ƙara kawo wata ta Malamin Mata. Duk wanda ya san bai mallaki waccan ba, ya tabbatar cewa ya nemi wakilinsa da yake garin shi, ya ba shi kuɗin fasta don ya neman masa wannan fasta. Ga kuma ta Malamin Mata, ita ma ya neme ta. Idan ba haka ba, muna tafe a duk wata jiha da ake downloading, kafan mu za ta kai. Wajen siyan fasta, ku lura da fastar da za ku siya, domin mun sami information na masu buga mana jabu. In dai baka ga stamp a jikin fastar mu ba, to ba tamu bace ba. Fastar mu akwai stamp, gashi nan seal ne.
Wannan abu da muke muku ba muna yi don kiyayya ba ne, a'a, muna yi ne don a gudu tare a tsira tare. In mutum ya yarda da sana'ar, in mutum ya yarda da sana'ar, sana'arsa ce, to sai kiyaye doka, a gudu tare a tsira tare. Ba muna yi ba ne don mu ɓata wani, a'a, business ne.
To alhamdulillah, kamar yadda shi jagora na wannan kamfani ya bayani, dan Allah ina kira ga dukkanin wanda ke sana'ar downloading, ba nan jihar Kano ba, a'a, duk other state, kai ƙoƙari ka sai fasta mu. Sayan fasta shine mutuncinka, mu ma shine mutuncin mu. Kada za mu ƙaru da kai, ka ƙaru da mu. Idan ba haka ba, kada ka kuskura mu zo mu same ka da fasar Kunnen Kashi ko kuma ta Malamin Mata. Ba shi kadai ba, har da fim ɗinmu da muka yi na 'yan sanda, shi fasa tana nan ciki. Idan muka zo ka same ka da shi, wallahi tallahi kuma ta karɓa mu da kai. A kiyaye.
Sai dai kawai ku bi doka, ku zauna lafiya.
Jiki magayi.
Kuka ce jiki ne?
Jiki magayi.
Idan ka kiyaye kanka ka kiyaye, in baka kiyaye ba kuma ba wanda ya fi ƙarfin doka. Mun gode, mun gode. A gudu tare a tsira tare.
Kunnen ƙashi, kunnen ƙashi, mai kunnen ƙashi. Mai kunnen ƙashi. Mai kunnen ƙashi zai sai da masallaci, baya jin maganar kowa. Duniya ta bi da kai, duniya ta bi da kai. Mai kunnen ƙashi, mai kunnen ƙashi, baya jin magana, baya jin magana. Mai kunnen ƙashi. Rayuwa ta yi masa daɗi, ɗan yara ina kowa. Rayuwa ta yi masa mando, zai zagi kowa. Mai kunnen ƙashi. Kai ne mai kunnen ƙashi. Shi ne. Duniya za ta yi maka ɗauri, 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 ɗaurin goro. Sai ta yi maka ɗaurin goro. Ɗaurin goro, sai ta yi maka ɗaurin goro. Me kunnen ƙashi, me kunnen ƙashi, me kunnen ƙashi, me kunnen ƙashi. Bai ƙyale.
Ke ya ɗan rainin hankalin da yake.
Waye kuma ɗan rainin wayo?
Wanda ya kaki nan ya aje ki.
Ni fa ni kaɗai ce a nan gurin wanda ka zo ka gani da wa ka gani.
Yana cikin nan gurin. To ina zai je ma? Duk inda za a yi ma sai an duba shi. Duba mana cikin banɗakin.
Billahi allazi la ilaha illa huwa, ki gaya masa. Na rantse da girman Allah muka yi four eyes da shi sai ya gane shayi ruwa ne. Yana zuwa ɗaukan mana ƙanwanmu daga gida yana kata nan, an ce mana tana nan. To shi kenan. Gogaggen ɗan bariki ne ni, tataccen ɗan bariki ne ni. Babu inda ban je na zauna ba. Na zauna a Tafa, na zauna a Salajja, na zauna a Abedi, na zauna a Sanyo, na zauna a Sani Giwa, na zauna a Kwangwalan, na zauna a Memujiya. Ina gaya miki, ki gaya mai saƙona. Idan har ya sake muka yi four eyes da shi, wallahi sai ya gane shayi ruwa ne. Mai kunnen ƙashi ake ce mai ko? To ya gamu da mai kunnen rodi. Ina yake? Za mu dawo. Rana dubu ta ɓarawo, rana ɗaya tak ta mai kaya. Ko ya gani?
Ke, ko kina da ja ne? Tattaka ki a nan gurin wallahi. Sha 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 kawai.
Ba ita muka zo nema ba, ka bari mu haɗu da shi.
Ba abin da na ce ba dama in yi salati. Kaga sun tafi.
Mai kunnen ƙashi.
Wai me?
Cewa ne ka fito sun tafi tunda ka
Sha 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 kawai. Me za su yi? Me suka isa su yi? Sun san waye ni? Ko suna nan me za su yi? Ba ni za a yi. Ai ina sana na shiga. Tsoron su zan ji. Ai ƙyale su ne, ina sana na dan buya a nan saboda in nuna washi Allah na.
Ba gaskiya wa ɗaki.
Tukumi nake. Wai su waye?
Wannan yarinyar nan to yayanta ne ya zo, kuma wallahi dan bariki ne. Ka ce da yake faɗan wai wani gari hatta wani gari, wai mai mujiya ne ko ina ne?
Shi ɗin mafi kiɗan larabu da su ni za a gaya bariki. Bari in gaya miki, marin bit kasan gada mu muka buɗe ta. Marin bit kasan gada.
Shi yasa ai na ga ka buya.
Shekara ta 8 a awa Akwa Ibom ana bugawa da ni. Na zo Fatakwal ana bugawa da ni.
Da kaga sun tafi ko in sake kiran su?
Me suka kira su, me suka isa su yi min?
Okay, kira
Je ki yanta. Je ki ki gani. Ai dan ke na dan tsaya din. Me za su yi?
Ina lillahi, ga su nan, ga su nan sun zo. Sai Ka fito to wasa nake yi basu dawo.
Mai kunnen ƙashi.
A hakan ne kake tunanin kai namiji ne?
Ai ke nake tsokana din dan in ɗan yi entertainment ɗin. Kwarai kuwa.
Duniya ta bi da kai.
Mu je sai a kawo miki chips da fadadiyam.
Mai kunnen
Ko ba kya cin fadadiyam?
Wallahi ka bani dariya. Yanzu fi billah yanzu da wasu ne suka shigo nan za a yi mana duka kawai sai ka je ka buya.
A da keki? Haba da Allah.
To yanzu da ka gudu ka bar nan yanzu a nan gurin fa.
Tsoka fafutuka fafutuka. Ha? Rayuwa sai da fafutuka. Sa mana sakata. Zan sa a nan zan buga waya.
To shikenan.
Duniya za ta yi maka ɗauri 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 ɗaurin goro.
Alo?
Sai ta yi maka ɗaurin goro.
Magana nake so in musu za su kawo miki ɗan abin da zaki ci. Turanci suke ca suke min wai wata hafin. E hafinin ɗin hafinin. Wai suna maganar me za a kawo miki cikin and chips.
Chips za a kawo.
A I N chips, chips ɗin.
A'a, ba chips ba.
Chips. Arf. Eh?
Irish za ka ci.
Okay. Arif. Ai dole kin san shi turanci dole ko baka iya shi daidai ba sai ka rinka bashi wannan dan kalkala din. Kalkala. Arif.
Kai, ina ka gani ba ne in musu magana.
Yi musu turanci.
Hello? Morning.
How are you?
Fine.
Pant.
Chiefs.
Chips.
Yeah.
Yeah.
Thank you.
Mace ce ta ɗaga ko?
Turancin ma baka iya ba.
Eh.
Duniya za ta yi maka ɗauri ɗauri ɗauri.
Turancin ma baka iya ba.
A'a, ni na Najeriya ne ban iya ba. Ni da ne karatu a Germany. A nan a Germany ne diploma, na je ne digiri a Ingila. Eh?
Ni dai yanzu gode wa Allah.
Na tafi South Africa.
Ni dai tsaya ka ji, yanzu na gode wa Allah da ba soyayya aure muke ba. Akan me mijina kowa yana zuwa da mijinsa suna dan abin nan, kai dan turancin ma baka iya ba. Ha ba dan Allah. Gaskiya bebu da sake
A South Africa ne yi wa ek. Ni da na karanci technology, introduction technology.
Shine kuma baka iya turanci ba?
Eh? Na yi PHE, na yi RRK, na yi biology. A biology ma wannan ci. Ɗaya na ci a biology. Na zana chemistry, na zo na uku a chemistry. PHE, physical health education. Why is neighbor is gone to school yesterday? That is why I am not work. I am not angry you. Please borrow me money. I will give you tomorrow. Fantastic. Mutumin da duk bai iya wannan ba bai yi boko ba. Daga kan inda mutum yake faɗuwa a boko. Abacada, abacada, efa gaha, ijakala, mana ora sata huha yaza. A B C D E F G H I J K L M M A P Q R S T U B W S Y Z Y Z P W S Y S Y S P W S Y S.
Yanzu dai na ji ya isa haka. Ni dai yanzu ina iPhone ɗita.
Ki bari za mu yi magana, gumi ne yake ta yanko mun ko ta ina. Tashi mu je.
Allah Abba, muna cikin tashin hankali a gidan nan. Ba ma gidan nan, garin nan gaba ɗaya. Yaron nan Usman tun da ka tafi. Tun mutuwan mahaifin yaron nan Usman. Shi kenan ya sa karan tsana cewa sai ya sai da masallaci. Da Alhaji ya hana shi, ya ce zai ɗau kuɗi ya bashi. Ya je ya rinka jan jari, ya ce baya so. Shi kenan ya addabi kowa a gidan nan, ya addabi kowa a gari. Kowa maganar Usman Usman. Ka san dai akwai yaron da yake son Maryam da ka tafi ka bari, Sadiq. To duk ran da ya zo zance ya hana shi sakat. Zagi ne, bakan magana ne, don ma Allah ya sa yaron mai hankali ne. Da tuni ma ya bari. Shi kuma Alhaji ya zo ya kuma kwafsa wata rigima. Ya ce wai zai haɗa su aure wai da Maryam da Usman, wai a haɗa zumunci wai ko ya gyaru. Ka ji fa murmurar da ya haɗa mana a gidan nan. Ni da ita ga mu nan ba kwanciyar hankali.
Ai da an ga aure.
Ai sai na bar gidan nan idan aka ce wannan mahaukacin za a bani shi, ko in bar gidan ko ma in bar muku garin gaba. Hauka nake za a bani wannan shashashan mutumin wai a matsayin miji?
Haba, shi ɗinwa. A kansa zaki bar gari har ki bar gidanku? Shi ɗinwa, har ƙyale shi akai. Wallahi duk wannan abin da yake yi kawai an bar shi ne yana sakata yana walawa. Ya raina mutane ne hankali kawai, yana ganin cewar yana ganin cinta ko kuma cewa kawai ya fi ƙarfin wasu a cikin gidan, amma ƙarya yake. Ai dole sai an taka masa birki. Ai bai isa ba. Bai isa ba. Yanzu ke a rasa wanda za a ce zaki aura a duniya wai sai a ce wai sai Usman.
Tsakani fa da Allah.
Shikenan ke ina da kanwa matar Usman. Kai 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 ina.
Kaga kujerun nan da suna magana da sun faɗa. Kullum sai an kawo mana ƙara nan cikin falon. Kullum sai an kawo Alhaji.
Hajiya, ƙyale shi fa akai fa.
Haba.
Kyale shi fa akai fa. Wai waye fa danyen kai ne? Waye fa hauka ne? Wannan rashin mutunci ne na banza kawai. Ya je ya koma gefe yana dan shaye-shayensa, yana dan shan yan siddabarinsa kawai, ya zo ya ce zai raina mutane hankali. Amma ai abin ya zo ƙarshe. Ai na dawo. Ya zo ya yi.
Yi min fifita in baki 2000.
Ba zan iya ba.
Kan esin nan ta 25 to.
Ba zan iya ba.
Wallahi ni mamakin da kike bani, na rasa yadda aka yi kika koyi son kuɗi. Ba yacce za ku yi da mu sai ta Allah ta yi. Yawwa, mun sha tabara, mun sha yasin, mun sha ya lahaula. Ba dai mutum ba sai dai Allah. Ku gama duk shirinku, Allah sai i warware.
Duniya za ta yi maka ɗauri, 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 ɗaurin goro.
Ni dai yanzu duk ba wannan.
Mutum ya gama shirinsa yana yi, Allah sai i warware. Tun mutumin da ya dogara da Allah ya gama. Ai mun san mu me yasa ake jin haushin mu, saboda mun ce mun dogara da Allah ko? Shi yasa ake jin haushin mu, ake zagin mu. To na faɗa na ƙara faɗa, wa man yatawakkal ala Allah fa huwa hasbu, inna Allah balighun amrahu qad ja'ala Allahu li kulli shay'in qadra. Me za a yi musu? Ai haushi suke ji ka ce Allah ne zai ma. To mun faɗa, kun fi so kullum sai dai a je a yi muku bauta, a je a zauna a ƙarƙashin ku a yi muku bauta, ku kashe wa mutum zuciya. To ame kun san irin wanda kuke kashe wa zuciya ai suwa marasa lissafi. Lissafin me? Lissafin ƙwaƙwalwa, sense. Duk mutumin da Allah ya sa yana da sense, yana da brain, brain ɗinsa yana taking abubuwa, yana locking of thing, ya gama.
Baka ba su labarin abin da ya wa kaka rashin mutunci ba.
Ai yaya, in ka ga abubuwan da ya mana da kaka, wani ɗan babur da ya taho da shi ya yo kanmu ya samu kafar kaka ya bugi yaya. Kuma ma duk ba ma wannan abun ba yaya. Yanzu in ka zagaya gidan nan gaba ɗaya, duk wani windo da yake gidan nan na ban ɗaki yaya, kullum idansa yana cikin leƙe. Na rasa me yake leƙawa yaya.
Idan za a yi wa mutum rashin mutunci ba a bari babba ya sani. Sai bayan an sani kuma wai makalafa tukunna sai ku zo ku faɗa saboda a kai shi asibiti. Ba a bari a sani. Shi ɗin me? Shi ɗin me? Na rantse da Allah da Annabi yayi ya gama.
Ta.
Ai nan gaba idan ka kama shi yana leƙe, kwara mashi ruwan zafi za.
A fuskarsa ba?
Ni na saka.
Ya babbake.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Me ka zo ka min? Me ya kawo ku ƙofar gidanmu? Duk cin mutuncin da ka min a bakin titi a bainan jama'a sai ka biyo ni gida? Me ka zo ka min?
Haba, haba. Me za ki tsorata? Me za ki firgita? Bai kamata ki tsorata ki firgita ba.
Da Allah malam ka mun shiru, ba zan haƙura ba. Ka gama kwance min zani a kasuwa, ka ɓata min suna, yanzu suna da ka ɓata waye zai gyara mun? Dan in ji in ga maka nan a unguwarmu ni sarki ce, wallahi tallahi sai in sa alakaɗa maka na jaki a nan ƙofar gidan.
Haba dan Allah. Ai shi dama rayuwa da kike ganin ta, zo mu zauna, zo mu saba. Wannan ba bai kamata ki ɗaura ranki a cikin wannan abu, ki sa shi a ranki in kin ganna hakkirin ƙarazana da ni. Bari in gaya miki wani abu, ne kaina abin da ne miki na san baya daga cikin ɗa'a. Ɗayan biyu ne, duk mutumin kirki ba zai yi abin da na yi ba, duk mutumin da yake da ɗa'a ba zai ba. Amma me sharrin shedan shine yasa na zo na aikata wannan abu. Kuma duk mutumin da ya aikata ba daidai ba, in dai yana da rabo to da na sani zai yi, sai ya zo ya gyara. Ki yi haƙuri abin da ne miki na dukanki da na zo na ki yi haƙuri.
A'a, kakki wani magana wani an ɓata miki suna. Su waɗanda suke ganin cewa ko na ɓata miki suna za su yi miki dariya, a'a, ni dariyar ta dawo wajena, sai a gan mu gobe tare da ke, magana ta ƙare. Kakki damu, dan Allah ki haƙuri.
Ka lallabta min danko, har yanzu bayana akwai taban dukanka.
A'a, kakki damu. Kuma yanzu dan ki tabbatar da cewar ma muna tare, kuma zan yi miki wani tanadi na musamman, zan miki harka ta bajinta, ta girma kuma da girmamawa. Kakki damu.
Amma dai zaka fifita ni a cikin 'yan matanka ko?
Tun yaushe? Ai a cikin 'yan mata na dama dole a gaban su kuma zan nuna musu iyakar su, ke kuma in nuna miki ke ce ƙarshe. A'a, me a ciki? Ai kakki ba doka san ba, kakki damu, har ba komai. Eh, haba haba, sabar sabar ta kwata fasha kwashau, kakki damu, ha ba komai. Kuma yanzu ma dan ki tabbatar ƙaunar ta kai ƙauna, gobe ki zo ki same ni, gobe ki zo.
Kai.
A kaga kakki damu. Haba my love, my son, haba my husband, kakki damu. Ba komai.
Gaskiya na sha bulalan danko wallahi.
Da Allah, kuma za ki sha dala, za ki sha kuɗi ai, kuma za ki ci daɗi. Haba, kakki damu.
Kazan nan.
Materials, kakki damu.
Kazan nan.
Zan siya miki, kakki damu. Wai irin wanda na taɓa siyo miki?
Eh mana.
Kakki damu, gobe ma baje muku ita zan yi da kayan daɗi, kakki damu. Na gode.
Sannan kuma ka fifita ni a cikin 'yan matanka.
Ke ma Aikin san wani abu, ai na fi ƙaunarki, ki daina wannan. Haba, in ba dan ba kowa ma a cikin gidan ba ma, ni ba zan iya shiga ba ma soro. Zan iya shiga soro bayan ƙyaure mu yi hira ta me, ba komai. A waske.
Duk alkawarin nan za a cika min su ko?
Sai a gan mu a soro waske. Da an gan mu a cikin soron gidanku kuma langu waske.
Waske kawai.
Waske.
Waske kawai.
Na gode.
To shikenan. Kai.
Lamba ta yabawa aka bar mana ƙarshen zance.
Alhikima.
Alhikima ta zo, nasarar mu ake ta kwatance.
Alhikima.
Ba yaban kai ne ba, ɓangaren haraka ta itace.
Alhikima.
Mu ne jigonta ta tabbata, Alhikima Medicine.
Nasara ta samu, santa ta mu Alhikima ce. Duniya ta yarda an gamsu da Alhikima Medicine.
Lallai a daɗe ana yi sai gaskiya. Wannan yasa za ku ji mu yau kuma ku ji mu gobe ma da izinin Allah.
Ina masu fama da lalurorin da suke hana musu haihuwa? To wannan cibiya ta Alhikima mun kirkiro magani na musamman akan matsalolin sanyi da matsalolin istimna'i. Wannan larurori ne guda biyu wanda suna kashe ƙwayoyin halitta, namiji ne ko kuma mace ne wanda kake fama da larura ta rashin haihuwa ko kuma larura ta wajen saduwa da iyali, ɓangaren mace ko kuma ɓangaren namiji. Muna da magani mai kyau na ruwa mai sauƙin amfani ko kuma sauƙin sha, wanda lokacin da kake amfani da shi zaka ɗauka ma lemo kake sha, amma magani ne wanda zai ma waraka cikin sauƙi da kuma yardar Ubangiji. Alhikima tana alfahari da al'ummar duniya, kuma muna aika maganinmu a faɗin duniya baki ɗaya. Ana samun mu ne kawai a lambar wayanmu ko kuma inda ofishoshinmu suke. Ba ma yawo da maganinmu a mota ko kuma a biro. Muna fatan Allah ya taimake mu gabaki ɗaya akan manufofinmu na alkhairi. Muna godiya.
Muna ƙoƙarin cika alƙawari da duk mutumin da ya ƙulla alaƙa da mu. Muna godiya a gare ku, al'ummar duniya gaba ɗaya.
Alfuad Islamic Research Center ta fito da wasu sabbin tsare-tsare don taimaka ma tsarin lafiyar ku da tsara ku akan abin da ya shafi magungunan gargajiya na addinin Islama. Ke farin cikin sanar da daukacin al'ummar da ke hudda da ita sani cewa wannan shahararriyar cibiya da ta yi fice wajen kawo muku magungunan gargajiya da addinin Islama ta mai da magungunan ta na ruwa irin na zamani don sauƙaƙa masu sayan magunguna a wannan cibiya. Ta ce wannan tsari zai taimaka wajen inganta lafiyar ku da ma samun sauƙi wajen shan magani. Wannan cibiya mafarkinta shine ya za a yi ta faranta ma ɗaukacin al'ummar da ke hudda da ita domin tsari da tsare-tsare akan abin da ya shafi inganta lafiyar ku. Alfuad Islamic Research Center cibiya ce ta kware wajen bayar da magunguna daban-daban na abin da suka shafi rayuwarku, wanda suka hada da na ciwon sanyi, ciwon suga, ciwon kansa, hawan jini, ina masu ɗauke da cutar nan ta HIV AIDS, ina maza da mata masu matsala kan abin da ya shafi haihuwa. Garzaya wannan cibiya ta Alfawad Islamic Research Center, wanda take da babban ofishinta a cikin garin Kanon Dabo, tana nan a Zoo Road, Amana Plaza, kusa da Shoprite da ke cikin Kanon Dabo. Take kuma aika magani a ko'ina a faɗin Najeriya. Take da wani katafaren reshe da ta buɗe a cikin garin Maiduguri. Suke da kuma babban wakili wanda zai kai maka magani har gida.
Wannan cibiya tana da babban ofishinta a jamhuriyar Nijar a cikin babban birnin Niamey, inda daga nan ne ake aika magani a duk inda kake a cikin jamhuriyar Nijar.
Mai kunnen ƙashi. Mai kunnen ƙashi zai sai da masallaci, baya jin maganar kowa. Duniya ta bi da kai.
Materials.
Na'am.
Yes, gentlemen.
Shi har kullum ba wai in tara ku a nan ku ci wancan, ku ci wannan, ku ci wannan ba. Ba shi ne a gaba. Kullum abin da nake da buƙata, da wa zan yi mu'amala hankali na ikwanta, ba wai kullum mu zauna mu ci wannan, mu ci wannan ba. Ina da buƙatar waɗanda zan yi mu'amala da su hankali na ikwanta, ba na son damuwa. Kuma na fi son wacce a gidansu 'yar kanta ce. Ke ce ba kuwa?
Wa ni baka da wata matsala da ni. Dan ni a gidanmu ba zauren da nake jin tsoro, an riga an sallama ni ko a gida.
Alhamdulillahi. To nan in kika zo mu za ki fara tarawa, mu ne zubin farko.
Mai kunnen ƙashi.
Ke ba ki da saurayi?
Saurayi. Ba wannan magana.
Kar muna tare da ke wani izo ikira ki.
Babu.
Harka fa.
Akwai harka.
Ke dama 'yar gari ce ki. Ba mu da matsala, kin riga kin zama mun hanta da jini. Ke kuma ina da matsala da ke. In kin zo da wuri kike tafiya. In an magana sai ki ce wai babanku, babanku wai. In har zan dinka magana ki nemi maganar babanku ya fi ni. Wallahi za ki daina morata. I'm tell you that is why.
Amma ko idan kai ma haka ba kai min adalci ba. Nake tsallaka duk maganan da babana yake min in zo inda kake, amma ka zo min da wannan magana?
To ba na sha zuwa muna magana da ke ba, babanku ya zo ki ki tsayawa. Ai so ake ki mursisi tusan muki tsiya, in ya kore ki ki tafiya.
Yanzu baban nawa ne ya kore ni sa haba. Kai ma haba, ka ringa dubawa mana.
To shikenan, ba matsala. Yanzu mu samu kuɗin cicciɗan wannan abin da na shirya muku don ku, don jin daɗin ku. Na ce a ragargaje muku kuɗi. Ku ci mana.
A'a. Mu ci nama?
Ba shi ba ne a gaban
Akan menene sai dai mu zo ka ringa bamu kayan daɗi mu ci kawai, kowace ka bata abin da zai amfani.
Ai ba nama ba ne a gaban mu.
Nama ne ya kawo mu ba. Ba fa shi ya kawo mu ba.
Mu gaskiya ba za mu ci ba.
A bakwa ci?
Ni ba zan ci ba.
Kun bani mamaki. Wai a ce wai a kawo muku wannan harka ku ce ba kwa ci. In ka ce za ka ci kaza kana haɗawa da fatar ta sai ka samu fat. Za a samu fat, ba na son fat.
Mai kunnen ƙashi.
Malam, ina kan
To, abin hadda maza?
Ku dakata. Kamar ya hadda maza?
Ah, to na ga wasu karte ne suka shigo mana.
Ke ban gane miki ba, me abin hadda maza? Me zan da su?
To taron mata nake gani kuma na ga maza ne.
Ai la'anta ta bata kai haka ba. Lalacewa ta bata kai haka ba.
Ke mutane shiru da Allah.
Kai kuma asuwa.
Kai. Kai. Yana sai musu me? Kar kai mun rashin kunya. Kai me ci?
In miyanka ya tsinke ne zo ka ja cinya.
A'a, tsaya da Allah. Waye ba ku dama ku shigo nan?
Ta ƙofa muka shigo saboda muna neman kanwan mu a hannunka.
Shine.
Wannan ai tambayar renin wayo ne.
Ruwanki.
Kai. Kamar na san ka a maka.
Kawai ya ka san.
Wannan duk inda kake na san ka a maka a kushin bukur.
To dan ka gani da jallabiya kuma shikenan ka ce mun na yi wani zaman maka?
Kai, wannan yaron duk inda ka fito magana ta gaskiya, in dai kai ba takari ba ne, to ɗayan biyu ka zauna da takari.
Kamar cuta ta za ka yi kawai, ni ina na san wani takari.
Kai.
Shi ne ya kawo ka kwaɗayin babu a gida.
Kai ma ai
Dakata kai.
Duba mana kanwan mu abin da za mu yi da Allah.
Wace ƙawata ku?
A ya duba, ku zo ku duba leƙata ka gani.
Wannan uba ta so ta yi mun gizo ne ta ba ita.
Kai ba gizo ba, idan ma duhu za ta yi ma ba na son duhun kai.
Malam, ina ka aje mana kanwan mu?
A'a.
Kanwa ku kaya ce? Kanwa ku kaya ce? Sai ku
Kinga
Wacce ta yi mana rashin kunya a nan wallahi.
Wallahi duk wacce kuka zaga a nan ko kuka daka, kun san Metro. To ina da mutane a Metro, ina da mutane kuma a Zone 1, ina da mutane a Bompai.
Amma kuma ai muna da haƙƙi da kuma dole sai mun zo mun bibiye kanwan mu akan haka ne ya samu ka zo. Za mu zo ko don mu ci ma mutunci ne?
Ita yake yi wa miƙa mishi, miƙa mishi.
Babu a house.
Aka ya rufa mu wallahi. Ya rufa mu za ka yi kai.
Eh, dama ni na sani.
Ai duk wanda kaga ta fito daga gida ta kai ne.
Ta kai.
Oh.
Kai ma za ka saba ungo.
Me kunnen ƙashi.
Ka fi karɓar ka wannan.
Abin da nake so da ku, ku dakata kai da Allah. Wallahi wallahi in dai kuna son kanku da arziki, kada ku ƙara shigo min cikin nan.
An gama mun ban ma. Muka zo da kai ba.
Ku je waje ku jira ni. Ku jira ni ina fitowa. Ku je ku jira ni.
Mayunwata.
Sai da masallaci duniya ta.
Kuna jira abin da nake so da ku. Ai wannan ba wani abu ba ne. A duniya, a rayuwa, in dai baka da shi to za ka haɗu da wulaƙanci.
Sosai.
Amma in dai kana da naira.
Gaskiya ne wannan.
To in ba naira ba, dan Allah dan Annabi ku dakata. In ba naira ba me zai zo sa mu har ma mu zo mu taru a nan muna wani zaman jiran shi? Ai nairan ne yasa. Ba dai. Sai ka ce ba mu da
Yanzu abin da zamu yi da ku, kowace ta shiga ta je ta shirya ta yi wanka. Eh?
Ya zancen?
Ya magana?
Ah.
A dai ko?
Kamar ya?
Haba sweetheart.
Kunnen ƙashi. Me kunnen ƙashi.
A to wannan wani abu ne? Haba. Ai baki sani ba, ke ce kike ta korafi dama ba ne miki kaza, shi yasa na ce to bari mu je in sa a yi miki ɗinkuna. In aka yi miki ɗinkuna kin ga an huta. Yanzu ga wannan. In kin tashi ki min kwalliya ki cakare, sai ki samu ki min dressing mai kyau. Wannan kuma da na sa miki riga wannan wanda zaki rinka damewa, masoyi na shirya wannan mai barkakken nan. Eh.
In ban da abinka ba gashi na canza ba na
Ai kin san ita wannan rigar sunanta masoyi.
Ƙaryar na ƙaniya. Ke Zainab, ban hana ki ba, ina hana ki kiwon akuya kina kyallata mata. Tafi cikin gida, mutum ne wofi. Kai kuma ina gama wallahi tallahi, bari in gama, wallahi tallahi zan maganin ka. Duk wani iskanci da kake ji na fa fika. Ka san fa abin da muka da babanka ko? In bai gaya ma ba to ka sani. Zan ɗau tsauran mataki a kanka.
A dama baba.
Baba me?
Magana ta gaskiya ba wasa ne ya kani wajen ta.
To me ya kaka?
Yawwa, kuma in ba ƙaunarta nake ba ba za ka ganni ba baba. Ai ni ɗanka ne. Har abada.
A haka?
Ni maraya ne.
Maraya, ka riƙe maraicinka ne? Ka riƙe maraicinka?
Bari riƙe maraicin na. Na riƙe maraici.
Duk unguwan nan kowa ya san halayyarka. Kana yin abin da ba daidai ba sannan ka zo ka ce za ka nemi ƴar mutane? To ka fita ka bani kuɗi.
Na kama kaina. Sannu.
To sai an jima, to je ka. Za mu yi magana, je ka.
To yanzu shikenan baba. Insha Allah zan fita, amma ina so abin da nake karɓa na manta jaka wannan agogona a cikin leda ta, in ta bani kawai shikenan sai in wannan.
Ina za ka je to?
Ita san na karɓa tafiya zan.
Ka je za ka karɓa. To wuce.
To na gode sosai. Allah ya saka, na gode baba.
Kai, da daga sai kake ne? Za ka fita ba? Ina za ka nace? To, ina ba za ka ba. Kai.
Mene ma?
Kai.
Mene ma?
Kai Usman.
Kai ma kai. Kai dan Ladi lecturer.
Na sauke.
No.
Allah sauke ma. Allah sauke ma. Ni dai ina roƙon iyaye ya kamata su ɗau matakin da ya kamata akan ƴaƴansu, da in dai wannan halayya irin waɗannan matasan haka za su dinga yi, to Allah kiyaye. Ke kuma ina gaya miki, ki shiga taitayinki.
Albishirinku al'ummar duniya, shahararriyar cibiyar Sha'aban ta zo muku da ingantattun magunguna da babban tanadi da taiwa ma'aurata. Ta yi muku tanadin ingantattun magunguna domin lafiyarku, lafiya babu mai fushi da ke. Domin haka nake muku albishir da magungunan da ya shafi maza ko mata, kamar matsalar masturbation, wato istimana'i, wasa da al'aura, biya wa kai buƙata. Hakan yakan janyo mutuwa ga ɗa namiji, ya kasa biya wa iyalinsa.
Buƙata da rashin haihuwa, sanyin mara da saurin inzali, kankancewar gaba da sauran cututtuka da suka addabe mu kamar haka: ciwon koda, hawan jini, diabetes da duk sauran manyan cututtuka da ƙananan su wa'inda lokaci ba zai iya bamu damar bayyana muku su ba. Magunguna kala biyar muke bayarwa game da irin waɗannan matsaloli, kuma ana samun waraka da yardar Allah. Mun baiwa dubbannin al'umma sun yaba da aikin maganin. Shahararriyar cibiyar nan ta bada maganin gargajiya wato Sha'aban ta muku tanadin magunguna cikin sauƙi da rahusa da rangwame, suna haba-haba da duk wanda ya zo neman taimako. Ina ƙara sanar da ku shahararriyar cibiyar nan wato Sha'aban tana cikin jihar Borno State. Muna tura maganinmu zuwa ko'ina a faɗin duniya.
Ga adireshinmu kamar haka: Borno State Tailoring and Fashion Plaza, Mafoni, opposite Kanem Hospital, saman Beni, shago mai namba 8. Za ku iya tuntubar mu a waɗannan nambobi kamar haka. Ko kuma ku tuntuɓe mu ta layin WhatsApp kai tsaye. Cibiyar Sha'aban
tana maraba da kowa.
Mai kunnen ƙashi, mai kunnen ƙashi zai sai da masallaci, baya jin maganar kowa. Duniya ta bi da kai, duniya ta bi da kai. Mai kunnen ƙashi, mai kunnen ƙashi baya jin magana, baya jin magana. Mai kunnen ƙashi, rayuwa ta yi masa daɗi, ɗan yare ina kowa.
Sannu ko?
Yawwa, sannu.
Ina wuni?
Lafiya lau. Lafiya?
Eh, a lafiya kalau.
To.
Wallahi dama tun da kika wuce ne sai na ce to da Allah in ba za ki damu ba zan yi miki wata tambaya in ba damuwa.
Allah isa na sani.
A nan garin kike?
Me ya tambayan ka?
Eh, kina da aure?
To ko ina da aure ko bani da aure, me damuwarka?
Akwai damuwa ta mana.
Kamar yaya?
Damuwar dama shine kin ga idan baki da aure na san maganar da zan gaya miki ta kalamai, kuma na san da wani ido zan kalle ki. Akwai lafazin da ya kamata in gaya miki. Idan kuma aka yi sa'a baki da aure na san kuma irin lafazin da zan gaya miki. Shine dalili na kawai.
To malam, ni ba irin gantalallu ɗin nan ba ne. Kana ji na ko?
Eh. A'a, da ki ji dan Allah. Da kike magana ke ba gantalalliya bace, to ke kuma tunanin ki baki i ko kuma me ni gantalalle ne kenan.
Na sani.
To ni ma na sani.
To bara ka ji, matan aure ce.
A ƙarya ke, dan idan kina da aure ba za a same ki da irin wannan shigar ba, ko illa illahirin jikinki ana gani. In kuwa kina da aure kika yi wannan shigar, wallahi baki mutunta aure ba kuma baki mutunta mijinki ba. Dalili na kenan. Da hijabi na ganki shiga ta mutunci, wallahi ba zan kula ki ba.
Wa ya faɗa maka sai an sa hijab ake kasancewa matan aure?
Addini.
To shikenan.
Duniya za ta yi maka ɗauri ɗauri.
Malam, ka ƙyale ni.
Malama, ina son ki.
Ikon Allah.
Ɗaurin goro sai ta yi maka ɗaurin goro. Me kunnen kashi, me kunnen kashi, me kunnen kashi, me kunnen kashi. Bai ƙyale malamansa ba, bai ƙyale dattijansa ba.
Malam, ba za
Ah, sai ki maran?
Da ba zan mare ka ba.
Haba, ai da ku a nan unguwar sai an yi ɗayan biyu.
Ya za ka rinka bi na dole ne?
Ko in sari kafarki da wuka, ko kuma in kwakule miki ido ɗaya, kin ga gobe wannan yangar ba za ki yi ta ba.
To shikenan, ka ce da ɗan ta'adda na haɗu.
Eh, da ɗan ta'adda na haɗu. Shikenan, ka ce da ɗan ta'adda na haɗu a hanya. Sai ka shikenan sai ka ce da ɗan ta'adda na haɗu a hanya.
Me kunnen kashi, me kunnen kashi zai sai da masallaci, baya jin maganar kowa.
Kin ki ci komai. Kuma yanzu gashi ina so in ɗan yi bacci, kin taso ne. Ki ce wai ba ki ci komai, wai sai kin sha fara. Ni ban san me ma fara.
Shawarma fa za mu je mu siyo. Shawarma.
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 Eh, shawarma.
Shawarma.
Na gaya mata. Kin san na gansu ne a nan tana farfadiya, shine sai na ce to Bari in dan samun ma taimako ne zan yi. Dama na san yanzu zaki zo, sai da na bar Salau ma na ce da Allah in kin daga mu kullun ɗaki nan. Na ganta tana ya jikin naki?
Da sauƙi.
Yawwa, kin ji da sauƙi ma.
A dole ya sauƙi.
Kanki baya ciwo yanzu da
Ba ciwon kai. Ai ni ciwon kai ne aka bari da ciwon kai. Abin da kake man a garin nan ya ishe ni. A wannan rayuwar da kake yi, a hakan kake magana za mu yi aure ni da kai?
Ba mu magana za mu yi aure da ke ba, waye shaida ai na mukai. Kawai daga ganin sarkin fawa sai miya ta yi zaki da kika samu ma nake kula ki. Haɗuwar hanyar rabuwar hanya. Mai bariki da ke mun haɗu ba a tafarkin gaskiya da gaskiya ba. Mun kauce daga layin gaskiya mun tafi wani layin na ƙarya. An san fa da wuyan biri ake ɗaure shi ta ƙugu. Bari in gaya miki. Bani da ke zan aure ki ba.
Ka gani da kai joni ne.
Da Allah in tambaye ki, na ji gaba ɗaya bakinki ya canja wa'azi. Ina ƙasar ɗinki yake in ke ji?
Baby, mu je shawarma.
Na fi shawarma da gudu.
A'a, ni zan sa, ni zan sa.
Me kunnen ƙashi.
Yanzu ni abin da nake so da ke shine tunda yanzu kin kakkawo ƙauli da ba'ati. Bari in je yanzu, in na je zai in raka ta saboda dare bata san hanya ba. Kin san yara, yarinya ce. Yarinya ce, kar ta tafi hanya karnuka su gatsa ta.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To kaga tunda dai Allah ya sa yarinya karama ce ita, hau mu kai.
Eh?
Hau.
Baby.
Kai.
Hau yarinya, hau mu je mu kai ki. Ai yara sai da goyo, hau.
Sai
Ko in cire in goya ki da wannan. Ka kalli wannan gardiyar. Ka dubi tsabar ido na ta yi biyu na a moli. Amma ka kalle ta ka ce min yarinya. Suman duk abin da kake duk safayoyinka ni na haƙura zan zauna da su. Matukar matsayina yana nan a inda yake, duk iyayen da zaka je kai bumburutun ka je kai sabalin ɗinka duka a gari duk na haƙura.
Dan bumburutu.
Eh, je kai bumburutun ka ya ishe ni.
Amma ba na yin na gas.
Ko ma na menene ma dai je kai.
Na yadda ni dan bumburutu ne ni, amma ba na yin na gas ko?
Eh, amma kana na kalan zirai. Me mai?
Kamar ya?
Ku je ku?
Baby, shawarma.
To Okay.
Shawarma ce.
Duniya za ta yi maka ɗauri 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 ɗaurin goro sai ta yi maka
Ka kalli abu tuleliya ko amori ta fi ni, ka kalle ta wai ka ringa cewa wani yarinya karama, wani za a je wai za a karkata ta, ka kalle cije ta wani ita kuma shawarma shawarma. Muna nan da kai duk safayoyinka ina nan, in dai matsayina ba zai canza ba, kuma ba inda za ni ka je ka dawo ma in ga ta inda za ka wuce.
Mai kunnen ƙashi, mai kunnen ƙashi zai sai da masallaci baya jin maganar kowa. Duniya ta bi da kai, duniya ta bi da kai. Mai kunnen ƙashi, mai kunnen ƙashi baya jin magana, baya jin magana. Mai kunnen ƙashi. Rayuwa ta yi masa daɗi, yare ina kowa. Rayuwa ta yi.